Bismillahirrahmanirrahim. Harijin Tsoho, babi na 14. Kar ku manta da like, comment and gode. A goyon a bayan shi, Daddy ya tura hannun shi ya safo ƙasanta ya ce, "Ya daɗinsa ya kai nan?" Dariya Zara ta yi tana zizzillewa, ta sako a bayan nashi suna dariya. Kujera ta ja masa ya zauna, sannan ta fara buɗe masa kulolin abincin yana yabawa. Zuba masa ta yi sannan ta fara bashi a baki. Yana limshe ido yana yaban daɗin abincin. Khadija ta ƙaraso wurin sumi-sumi, ta duka har ƙasa ta gaida mahaifin nata. Ya amsa yana dafa kanta cikin jin daɗin abin da ta yi wanda ba ta yin haka. Shiru ta yi tana ɗan nazarin kamin ta ɗago ta dube shi ta ce, "Daddy, muna so mu je Bunkure goben Allah ya kai mu." Ta faɗa tana kallon shi. Cike da kulawa ya ce, "Bunkure kuma, Khadija? Me ake yi da za ku je? Tunda Momi ta rasu ba mu je ba. Wanda ka sani in tana raye duk wata muke zuwa. Shi ne yasa na ga ya dace mu je mu gaishe su don su ma su ji daɗi." Ta faɗi tana wasa da hannunta. "Wannan tunani ne mai kyau, Khadija. Allah ya kai mu gobe. Zan shirya security da za su raka ku." Cewar Daɗin. "Mun gode, Daddy." Ta faɗi tana murmushin jin daɗi. Miƙewa ta yi ta bar gurin bayan ta cika plate da abincin da Zaran ta dafa. Wacce Zara bata ce komai ba sai ma murmushi da ta yi mata. Daddy na kammala cin abinci suka bar gurin. Yana rungume da 'yan matar shi suka shiga ɗakin shi. Sauke ta yi akan gado yana faɗin, "Haɗa min ruwan wanka." Ya faɗi yana cire links ɗin hannun rigar shi da ya saka. Miƙewa ta yi ta isa gaban shi. Ta ɗaura hannayenta a wuyan shi ta ce, tana wani killer smile, "Daddy, ɗazu ka yi tambaya ban baka amsa ba ne, sabida muna falon." Murmushi ya yi tallafo duwawukanta duka biyun ya ce, "Ai na san bashi kika bani. To yanzu ba na amsar, ina jinki." Ya faɗi yana dariya. "Daddy, kai da baka ci can ɗin ba, ta ya za ka san daɗinsa yake? Ta ya za ka san ya daɗinsa yake?" Ta faɗi tana kashe masa ido. Ƙara rungume ta yi a jikin shi ya ce, yana shinshina wuyanta, "Very soon zan ci gurin nan in huta da wannan mita. Tunda budurcin naki kin ce nawa ne, to zan yi shawara da zuciyata kamin in karɓa." Ya faɗi yana fito da na shanunta daga cikin riga. Da sauri ta ja da baya, rigar jikinta ta faɗi ƙasa. Aiko na shanun nata tsaye suna kallon shi. Ita ko sai ɗan wani tsalle take yi tana yafe hannu. Haka shi ma na shanun nata ke motsawa. "Daddy, ni dai ban yadda ka sha min ba, zafi suke min. Kuma ka sa ni in ta tsiyaya bayan ba yi za ka yi ba." Cewar Zara a shagwaɓe. Daddy Silindiyana ɗin shi tsabar tashi har wata ya ƙara take masa a jikinsa. Ganin yadda na shanun Zaran ke yi. Jiya yau dai ba zai iya haƙura da Zara bai yi sha'ani da ita ba. Da sauransa ya ƙarasa gurinta, ya cafki na shanun nata, yana mata shishshiƙa kamar yaron da ya ci kuka ya ƙoshi. Ya fara sha mata, tana masa ɗan kuka, gami da maƙale wuyansa tana ƙara turo masa su. Suna tsayin ya zura mata hannu, aiko ya ji ta a jiki, sai tsantsi gurin ke yi. Ƙasa ya yi shi ma ya duka, ya kafa bakinsa a gurin ya fara tsotse ta. Aiko Zara kukan daɗin ƙaruwa ya yi, tana riƙe na shanunta. Ɗaukar ta yi can zuwa gado yana kwantar da ita. Ta ware masa ƙafafuwa, yana kallon gurin nata, sai maƙon ni'ima yake. Wata uwar ƙara gami da faɗuwar abu a waje da suka jiyo ne, ya yi matuƙar razana su, don ba Zara ba, hatta shi kanshi Daddy ya razana. Sauka ya akan Zara, ya zura doguwar rigarsa ya ce mata, "Ina zuwa, baby." Ya fice da silindiyana ɗinsa a tsaye a cikin riga. Zara ita ma doguwar riga ta saka ta bayan Daddyn don ƙarar a falo suke. Wanda ita in ba gizo kunnen take mata ba, murya kamar ta Khadija ta ji. Suna fitowa ku suka yi arba da ita kwance. Daddy a gigice kanta ya rungumo ta jikin shi, yana kiran sunanta. Gami da ɗan marin kumatunta yana girgiza ta. Amma a banza, sai gurnani take yi. Zara jiki a sanye ta ƙarasa gurin ita ma, ta duƙa gefen Khadija. Hankali tashi, tana kiran sunanta a hankali, don ta tsorata da ganin halin da Khadijar ke ciki. "Maza ki ɗauko min ki Zara, mu tafi asibiti." Cewar Daddy a ruɗe yana shafa kan Khadija. "Kar a kai mu asibiti, kar a kai mu asibiti, kar a kai mu asibiti." Cewar Khadija cikin kakkausan murya. Zara zabura ta yi ta koma gefe, jikinta na kakkarwa, don ta fahimci aljanu ne a jikin Khadija. Daddyn jin hakan da ya ne yasa bai sake cewa komai ba. Ya duƙufa tofa mata addu'a a fuskar tana zabure-zabure. A taƙaice dai ranar aljanunta ba su lafa ba sai da gari ya waye.
Don ko sallar asuba ba wanda ya samu yayi. A hankali ta buɗe idon tana kallon su daɗin, ta ce cikin muryar rashin lafiya, "Daddy, lafiya? Me yake faruwa na ganna anan? Anti Zara, waye ba lafiya?" Cewar Khadija tana kallon Zaran da ke can gefe rakuɓe. "Sannu Khadija, tashi mu je ɗakin ki, sannu kin ji?" Cewar Daddy. Ya miƙar da ita tsaye suka nufi ɗakin Khadija tana wani ɗingishi. Zara bin su ta yi a baya tana nanata kalmar Anti Zara da Khadija ta kira ta da ita a ranta. Suna shiga ɗakin, Zara ta je ta haɗa mata ruwan wankan, ta shiga ta yi. Ta fito ta ɗauko mata kayan sawa, sannan ta fice a ɗakin. Dan Daddy shi ma ya je ɗaki ya samu ya yi wanka ya yi sallah. Ɗakin da ta wuce ta yi wanka ta yi sallah, sannan ta shafe jikinta da man zafi don ciwo yake mata kamar ba nata ba. Wasa-wasa kusan sati guda kenan aljanun Khadija sun hana kowa sakat a gidan. In dare yayi kowa baya bacci. Iface-iface da yunƙurin guduwa a gidan kawai take yi, wanda hakan ke matuƙar ɗagawa Daddy hankali. Kullum da sabon mai maganin da zai zo da shi a zo a yi mata, amma a banza. Babu sauƙi, sai ma gaba ciwo yake yi. Zara yanzu ko kullum cikin ciwon kai take don ba ta bacci. Kullum suna aikin tofin addu'a, wanda abin har ga Allah ita ta gaji. Ba wai ba ta tausayin ta ba ne, kawai dai ita ma 'yar ɗadan ce, tana buƙatar bacci. Yau wani sabon mai magani ya iso daga Maraɗi, don takanas Daddy ya biya masa kuɗin jirgi don ya zo ya duba masa Khadijansa, ya guda ɗaya da ya fi so kaf cikin 'ya'yan shi. A falon gidan aka sauke shi, inda Zara ta shiga cikin ɗakin Khadija ta kamo ta suka fito. Bayan ta suka fito falon, ta zaunar da ita gaban mai magani. Nan fa ya fara tunanin nashi da wasu irin nan fa ya fara maganin nashi da wasu irin layu, yana wasu irin zantuka marasa kan gado. Yana yarfa mata bindin raƙumi. Aiko wata ƙara Khadija ta yi ta zube a gurin tana faɗin, "Ba ma son janaba, ba ma so. Muna ganin janaba, in dai so ake mu fita sai an daina wankan janaba a gidan nan. In ba haka ba wallahi sai mun fitar da ita yawon bariki." Ta faɗi tana gwalalo ido waje. Zara dubanta ta kai gurin Daddy da sauri ta ga shi hankalin shi ma ba a kanta yake ba. Yana can yana sauraron sharuɗan aljanun Khadija kamin su yadda su bar jikinta. Yana gyaɗa kai alamun gamsuwa. Bayan aljanun sun gama bayanin su, mai maganin ya bushe da daniya. Yana yarfa wani abu a jikin Khadijar yana faɗin, "Alhaji, wannan aljani ba ƙaramin shaiɗani ba ne a jikin ‘yarka. Dole sai an masa abin da yake so za a samu a rabu lafiya da shi. Insha Allahu za mu kiyaye. Idan in dai hakan zai ba Khadija lafiya. Na shirya haka. Dan Allah ka sake ba su haƙuri su barta. Ba za mu saɓa umarninsu ba ko Zara?" Ya faɗi yana kallon Zara wacce takaici ya gama kule ta. Tana ji kamar ta zage mai maganin. Shiru tai bata kula Daddyn ba. Ƙarshe ma da zama a gurin bai mata ba, miƙewa ta yi ta bar falon. Nan dai mai magani ya gama soki burutsun shi. A zuwan yana sasanci da aljanun Khadija, wanda ya jima yana yi kamin su amince su fita. Daddy har ƙasa ya zube yana wa mai maganin godiya, dan sosai ya ji daɗin zuwan nashi. Har mota Daddy ya raka mai maganin, bayan ya cika masa jaka da kuɗi ya tafi. Dawowa ya samu Khadijar ba ta falon. Leƙawa ya ganta a ɗakinta ta kwanta. Ja mata ƙofa ya wuce ɗakinsa, yana yi wa Allah godiya. Zara ta fusata sosai da makircin na Khadija, dan sai yanzu ne komai ke da mata fresh a kanta. Ba wani aljani, ta yi hakan ne kawai don ta sa hijabi tsakaninta da mahaifinta, wanda tabbas ita ba za ta lamanta ba. Yanzu gaisuwa ce kawai ke haɗa Daddy da Zara, don ko a ɗayan baya yadda su zauna tare. Ko da yaushe yana tare da 'ya'yan shi, suna wasa da dariya. Don ko yaya ya gwada yi wa Zara magana, take Khadija za ta riƙe kai, a zuwan ciwo yake mata, alamun aljanunta za su tashi. Ganin hakan ne yasa Zara ta ƙaurace wa duk wani guri da za su haɗu da Daddy. Abin bai masa daɗi a ransa ba. Amma shi a nashi ganin hakan da take taimako ne take masa, don in har zai ganta sha'awar tana taso masa, kar wata ran ya haike mata bai sani ba. Wanda shi kuma ya fi ƙaunar lafiyar 'yarsa akan jin daɗinsa. Yau ta shiga kicin da niyyar dafa indomi, ta samu Khadija a kicin ɗin, wacce kusan sati 2 kenan suna gida ɗaya amma ba su haɗu ba. Zara bata tanka ba ta fara abin da ya kai ta kicin ɗin. Ƙarasowa gurin ta Khadija ta tana ƙyalƙyala dariya. Zara bata kula ta ba. Su Zara masu miji, kin ce ke ba kya ji. Gashi cikin ruwan sanyi na miki ritaya daga zamantowar ki matar gida. Yanzu kin fi cancanta da a kira ki mai zaman jiran saki. Ta faɗi tana kwashewa da dariya.
Zara bata kula ta ba, ta ci gaba da aikinta. Khadija ta ci gaba da cewa, yanzu ba shan ruwan fusi bare a ci fusi. Zara, kin yi gangancin zaɓar mahaifina a matsayin abokin rayuwarki. Wallahi ba zan taɓa sa ido ina kallon wannan baƙin cikin ba. Na shirya yaƙar aurenki da mahaifina daga nan har zuwan numfashina na ƙarshe. Cewar Khadija cikin kakkausan murya. Murmushi Zara ta yi ta juyo tana kallon Khadija ta ce, buga wasa da manyan 'yan wasa Khadija, daɗin kallo ne da shi. Wallahi ko yankan naman jikina mahaifinki yake yi, ba zan taɓa barin gidansa ba. Ke da mahaifinki ɗaya ne zai binne ɗaya. Ke da mahaifinki, ki ni da mahaifinki ɗaya ne zai binne ɗaya. Kuma tuku da makirci kar ki fasa, ki ci gaba da yi. Wallahi in dai zaki yi so dubu zan kwanci kuma sai ya dawo kanki. Ki rubuta ki aji. Sanin diyanan mahaifinki dole sai ta shiga ramina daga nan har ya gama rayuwarsa. Cewar Zara tana wata dariya mai sa jin haushi. Zara, kina wasa da wuta ne fa. Cewar Zara, kina wasa da wuta ne fa, cewar Khadija. Shine me wasan da na fi so kenan, cewar Khadija. Cewar Zara tana juya idanuwanta. Za ku ki ƙone, cewar Khadija a fusace. Za dai mu ƙone, domin wallahi sai na sa kin yi da na sanin duk abin da kika yi a rayuwarki. Mu zuba shege ka fasa. Cewar Zara gami da ɗaukar abincinta. Ta fice a kicin. Tana gama cin indomi ɗinta ta yi wanka. Ta zuba kayanta a turoli ta fice a gidan. Ba tare da ta bari kowa ya ganta ba. Sai mai gadi. Ba da mota ta fita ba, tana fita ta hau mashin ta sa ya kai ta airport. Tiket ta siya ta hau jirgi zuwa Sokoto gurin Anti Maryam, ƙanwar mamarta, wacce tun daren jiya ta kira ta ta faɗa mata ta zo, za ta zo gurinta. Tana sauka Anti Maryam ta turo aka ɗauke ta airport ɗin. Ta yi murna da ganin ta sosai, haka ita ma Amina ‘yarta wacce suke sa'anni da Zara. Ranar kwanan farin cikin ganin juna suka yi, ita da ita. Ana hirar yaushe gamo. Washe gari da safe bayan sun karya ne Anti Maryam ta ce Amina ta ba su guri. Ba musu Amina ta miƙe ta ba su gurin. Sannan Anti Maryam ta jawo ta jikinta tana faɗin, ɗiyata, kin ce akwai matsala, sai kin zo zaki faɗa min. Ina dai dariya ne, amma wallahi hankali na ba kwance yake ba. Gyara zama Zara ta yi ta kwashe komai ta faɗa mata har yadda suka yi da Khadija. Aiko abinka da Sokotawa, Anti Maryam masifa ta fara tana faɗin, Idan cin bura ta yi, idan cin bura ubanta ya gagare ki. Wallahi ba shi yiwuwa, dole mu ɗauki mataki a kai. Ita ƙaramar 'yar iska ce, cewa Anti Maryam cikin fushi. Ita dai bata sake cewa komai ba. Haka Anti Maryam ta yi ni tana mita abin. Kwanan Zara biyu ba ta gidan, amma Daɗi bai sani ba. Dan zaton shi kulle kanta take yi a ɗaki. To yau Kenta yana falo tare da Khadija, amma bai ga gilmawarta ba. Don ko wayarta ba ta ɗaga in ya kira. Sai ya ɗauka fushi ne take da shi. Khadija, kira min antin ku a ɗakinta, ki ce ta zo in ji ni, cewar Daɗi. Rai a ɓace Khadija ta nufi ɗakin na Zara. Ta kwankwasa bata ji ta yi magana ba. Hakan ne sa ta tura ƙofar da ƙarfi ta shiga cikin ɗakin. Sai dai ga mamakin ta bata ciki. Har toilet duk bata nan. Cikin ɗaurewa kan inda Zara ta tafi Khadija ta dawo gurin Daɗi ta shaida masa bata nan. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.